أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وبعد. Dukkanin masu girma wanda muke wannan wuri, musamman chairman na wannan media group da ake kira Kwankwasiyya Media Crew, tare da sauran shugabanni, ina jaddada sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kamu wannan lokaci da za mu sadu da wannan crew domin tattauna abubuwa wanda suka shafi a movement na Kwankwasiyya da kuma jam'iyyar mu ta NDC. Alhamdulillah, kamar yadda chairman ya faɗa, mun sadu a baya kuma mun tattauna, mun gafarta wa juna ko, sannan mun ɗan tattauna wasu muhimman batutuwa. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda kuka faɗa yanzu, da girma jagoranmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya amince da haɗa wannan media team ɗin ya zama Kwankwasiyya Media Crew. Ko ba komai, wanda suka sani suna ganin activities na Kwankwasiyya Media Crew. Kuma ina so in ce muku a gaskiya sai dai a baku maki na A+, cewa abin da kuke yi kuna nuna ƙwarewa kuma kuna nuna jajircewa akan abin da aka sa a gaba. Wanda ina so in yi amfani da wannan dama ce yadda kuka yi wannan abubuwa from all the part of the country, ba inda ba na ganin ko kuma ba ma jin labarin wasu ana retweeting. In Twitter aka yi amfani da shi, za ka ga logo na Kwankwasiyya Media Crew. Wasu in ta Facebook ne, za ka gani shi ma da logon, which means ya yi emanating daga Kwankwasiyya Media Crew ne. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, kuma na ganin shi ne abin da za a yi amfani da shi musamman yanzu wajen wayar da kan mutanenmu na maganar 'yan takarkarinmu, musamman ɗan takararmu na shugaban ƙasa da mataimaki. Kowa ya sani ɗan takararmu na shugaban ƙasa shine His Excellency Mr. Peter Obi, sai kuma mataimakinsa wanda muna sa ran insha Allah za a kafa gwamnati da su shine Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso PhD. Abin da ya kamata ko kuma abin da nake so mu mai da hankali shine maganar dangantakar ƙabilu ma na Najeriya, tsakanin ƙabilu wayanda suke major ƙabilun nan dama dai Hausa ne, Igbo and Yoruba. In ka duba jihar Kano, ni na faɗa ko da yaushe, wane ne muke da dangantaka da su ta amana wanda muka zauna da su, ba maganar wai propaganda ta siyasa ba, a rinka ɗauko wasu bayanai na propaganda ana sawa. Magana ta gaskiya, ko da yaushe ina faɗa, su wane ne wanda muke cinikayya da su ta amana, wanda zan zauna ni da shi in ɗauki biran nan in ce na siya, ya siyar mun kuma ya bani lokaci, in ba ni ma da kuɗi a lokacin, in ɗau lokaci kuma in biya shi ko da ba mu yi rubutu ba. Ni dai wayanda muka fi wannan al'amarin da shi a harkokina na cinikayya da sauransu wanda muka yi, ƙabilar Igbo ne. Saboda haka babu wani wanda zai zo yanzu ya yi amfani da wani abu ya ce wai ya yi amfani da propaganda Domin ya kushe maganar Ibo akan wannan. Abin da za mu yi amfani da shi shine menene yadda da muka yi da adalcin da za a yi mana. Adalci kuma ya zamana ya yi cutting across gaba ɗaya Najeriya. Kowane yanki a yi masa adalci. Su wane ne wanda suke da wannan quality din? Cikin dai 'yan takarkarin nan, ni ina ganin ko da mutum zai faɗi son zuciyarsa, ya san OK Movement is the best movement da za ka zaɓa a wannan al'amari. Saboda haka ina son ku mai da hankali akan wannan, kuma ku nemi mutanenmu wayanda suke 'yan kasuwanmu da waye, ku tambaye su. Na ji daɗin magana a cikin phases da kuka rarraba na activities na Kwankwasiyya Media Crew. Akwai inda na ji ka yi mentioning idan an yi labari ko kuma waye, issue na fact checking. Mu mu zama na cewa masu fact checking, sai mun tabbatar da gaskiyar labari za a sa shi. Kada ya zama na kawai daɗin labari ko labari ya mana daɗi a je a sa ba tare da an tabbatar da hakikanin gaskiyar ba. Authenticity na labarinka shine yake sai da kai. Akwai wasu za ka ga su ba su damu ba, propaganda suke yi, sai za su yi faɗi ko su ƙirƙiri labari su yi. Wannan kuma daga baya zai zo zai yi affecting ɗinsu. Amma idan ka faɗi gaskiya, ka zama na cewa duk abin da za ka yi na gaskiya ne, ka fito da qualities na wanda kake so, wanda suke na gaskiya, ya rage mutane su yi alƙalanci. Ba maganar ka je ka yi defaming character na wani haka kawai saboda wai kai kana so sai ka lalata shi tukuna sannan naka zai ci. Ba haka ba ne. Kamar yadda aka faɗa, Allah shi yake zaɓinsa, kuma in ya zaɓa ba wanda zai hana. Amma idan ka tallata bisa gaskiya, to za ka gani Allah zai riko da hannun wannan wanda kake son, kuma zai zo ya tabbatar da abin da yake na gaskiya. Ribar ɗan siyasa dama ka fito da mutum ya ci kuma ya yi abin da ake so. Ba wata riba da ta wuce wannan. Ragowar riba shine idan dama ta zo, kai ma ka samu dama ka shiga ciki. To kuma duk wanda ya riƙe gaskiya da amana, duk wanda ya ce kuma zai zama mai adalci, to in Allah ya so ya da gaba ɗaya ma al'umma za ka ga kusan kowa zai samu abin yi. Babu abin da yake damun mutane a yanzu a ƙasar nan sama da rashin tsaro da fama da wannan rashin tsaro da ake yi. Idan aka samu tsaro, za a samu zaman lafiya. Kuma nan arewa, ko ba komai, kowa ya sani kaso 70% na mutanenmu noma suke yi. Amma ba za ka iya noman nan ba idan ba kwanciyar hankali. Saboda haka sai an neman mana kwanciyar hankali sannan a yi noman nan. Noman nan kuma ko ina a duniya, babu wata ƙasa da za ka je a duniya da ba a subsidizing noma. Shine inputs, abubuwan noma su iri, taki, kayan feshi na gona da kuma dabarun noma na zamani. Dole sai an zo an koya mutanenmu, sai an yi. Amma idan ba a samun ma da damar da za ka je gonan ba, ya za a yi ka yi noma? Saboda haka kuma wayannan jagororin namu, shugabannin namu, kowa ya san abin da suka yi. Ni a zamanin da girma jagora, a zamanin na fara zama kwamishina na harkar noma, wanda kuma har na ƙare zamana a cikin gwamnati, har na zama mataimakin gwamna, ina kwamishinan noma a jihar Kano. Saboda haka na san abubuwan da harkoki da dabaru na noma da kuma yanda ya hidimta noma. In kai magana ilimi, Kuma babu wata al'umma da ake samu wadda take inganta idan ba ilimi. Maganar ilimi kuma, maganar jagoranmu, shi maganar ɗan takararmu na shugaban kasa Peter Obi, kowa ya san abin da suka yi akan harkar ilimi. Kuma ilimi shine a gaba, kuma sun zauna sun yadda da wannan. Fahimtar juna kawai da yadda da cewa za a yi aiki tare, tare da yadda da juna wani al'amari ne wanda sai da suka zauna suka yi wannan. Kuma wannan ne ya haifar da cewa jam'iyyarmu ma har ma doka aka fitar da ita a wajen convention ɗinmu, inda aka ce an yadda saboda tsari na ƙasa da kuma magana fahimta ta mutane da yankunan da muke da su na kudu da arewa, cewa term ɗaya ma zai yi, kudu za ta yi. Sai da muka tabbatar da wannan, sannan ma aka fidda 'yan takara da aka yi zoning takara zuwa kudu a jam'iyyar mu ta NDC. To kaga ba ƙaramar fahimta ba ce wadda mu already akwai rubutaccen al'amari a kai ma, wanda idan an gama kuma mulki zai dawo arewa. Saboda haka muna kyautatawa kuma cewa insha Allahu in an zo nan gaba, in Allah ya ba mu rai da lafiya aka zo, za a ci gaba da yin irin wannan, saboda ya zamana an samar da yanayi na adalci ga kowane yanki na ƙasar nan. Dama rashin adalcin shi yake jawo. Amma idan aka samu masu adalci a leadership, don Allah ya so ya yarda, kowa zai sami dama, kuma kowane ɓangare za a kula da shi, ba za a ji kuka ba, za a ji ihu na cewa wane shi ya ce ba a kula da shi ba, ko wannan ya ke wanki ya ce ba a kula da shi ba. Saboda haka muna fatan za ku ci gaba da wayannan dabaru naku na wayar da kan mutane. Kuma ka yi magana voter education. Voter education shine wayar da kan mutane akan shi zaɓen. Kuma yanzu kafin zaɓe, ina ganin ranar 26 ga wata ne aka sake ɗaga za a rufe maganar rajista ta ƙuri'u. Shi ma yana da kyau, ina ganin activities da kuke yi akan maganar a wayar da kan wanda ba su riga sun yi rijista ba. Kowa ya sani ƙuri'arsa ita ce power ɗinsa. Ka je ka yi ƙuri'a, sai kana da ƙuri'a, in lokacin zaɓe ya zo za ka fito ka yi zaɓe, ragowar kuma a zo a kare zaɓen. Shine voter education. Muna fatan za ku ci gaba da fito da dabaru na yadda mutane za su fito da yanayi, ko kuma za su fito waɗanda ba su yi ba su san mahimmancin fitowa su zo su yi wannan ƙuri'a. Muna yaba muku akan yadda kuka tsara everything in phases, kuma dama haka ya kamata a mutane masu tunani, masu ilimi su yi idan za a yi tsari. Na tabbatar muku, ni ma wannan na karɓi umarnin jagoranmu, ina cikin wannan Kwankwasiyya kuma muna tare da ku, za mu ci gaba da bibiyar ku kamar yadda ka faɗa. Ga mutanen da muke tare da su kusan ko da yaushe, ga Chairman Salisu Ayo, muna tare da shi koyaushe, ga Musa Hamdala Tafi Dangama, ko da yaushe za mu rinka bibiya. Sannan kuma ga manaja nan wanda muka yi maganganu da shi a kai, wanda ya gaya mun magana zuwan ku yau, kuma muka ce lallai in kun zo za mu zauna tare da ku. Tunda muna tare, duk abin da ake ciki a ci gaba da sanar da mu, kuma za mu ba da gudunmawarmu, za mu ba da namu inputs ɗin kuma wanda muka ga ya dace inda za mu yi, a yi. Kuma ko ba komai, duk wanda ya kalli 'yan Kwankwasiyya crew su ma ya gan su kubul-kubul da su. Idan ka ga Shamsu sai ka ce to zai iya wucewa ƙofar Waikan nan kamar ta mai kaɗan. Yawwa, to saboda haka dama ba komai ba ne, Ƙana'a ne al'amarin, yadda ne da kuma abin da Bature yake cewa contentment, ƙana'a. In kana da ƙana'a, ba wani abu da zai dame ka, kuma kai in dai wanda ya yarda da Allah, Allah zai masa. Muna fatan idan Allah ya yi ƙaddara mana, ya riko da hannayenmu, kar ya bar mu da iyawanmu, kuma Allah ya sa a ce gwara da aka yi. Saboda haka kuma na ji daɗi maganar tallata 'yan takararmu, kamar yadda kuka fito from each local government, kuna da structure Kwankwasiyya Crew. Apart from maganar collectiveness na maganar ƙasa ma, da yanzu ƙasa za ku yi wa aiki. To, kowane coordinators na kowane local government da wards na kowane local government, ku wayar da kansu akan yadda za su yi strategizing wajen kuma tallata 'yan takararmu wanda suke na majalisar jiha, majalisar tarayya, sanatocinmu da gwamnanmu da kuma shugaban ƙasa da mataimakinsa. Ina daɗa jaddada muku a goyon bayana akan wannan da kuma tabbatar muku da cewa za mu ba da gudunmawarmu ta kowane hali da yardar Allah akan wannan tafiya ta Kwankwasiyya Media Crew. Na mana fatan alkhairi, kuma ina fata nan gaba, kamar yadda shi Malam Abba sakatare yake faɗa, wasu 'yan jarida wata rana za a yi manya-manyan 'yan jarida a cikinku, wanda wannan passion ne ya sa mutane suka yi. To, wata rana ma ku ne za ku mallaki gidajen rediyon da yardar Allah, saboda in mutum ya bi passion ɗinsa zai samu abin da yake so, in dai ya sa albarka a ciki. Duk abin da kake yi, in ka yadda ka sa albarka a ciki, Allah zai sa ma albarka. Kuma duk girmansa, in dai baka sa albarka ba, to zai lalace. Saboda haka ina muku fatan alkhairi, kuma na yi mana addu'ar Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ba mu ikon mu karɓi ƙasar nan, mu karɓi yawancin jihohin ma, da kuma mu karɓi jihar mu ta Kano, kuma mu ci zaɓuɓɓukan mu daga sama har ƙasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.